Taskar Al'umma TV, tasha ɗaya tilo da ke kawo muku labarai na duniya, na gida da na ƙetare, daban-daban da ɗumɗumin su. Kada ku manta ku danna subscribe gami da ƙararrawar sanarwa domin an karar da ku da zarar mun ɗaura sabon labari.
Arewarmu, Arewa ikon Allah. A ranar Talata mai girma gwamnan jihar Zamfara Bello Matawalle ya ziyarci mai girma shugaban ƙasa Muhammadu Buhari mai gaskiya, ya kai masa ɗanyen gwalagwalai da duwatsu masu daraja da aka tono a jihar Zamfara. Hakan zai ƙarfafa wa shugaba Buhari gwiwa akan yadda gwamnatin Najeriya za ta fara tono ma'adanai domin amfanar Arewa da kuma Najeriya gabaki ɗaya. Don dama shugaban ƙasa Buhari ya ba da umarni a samar da kamfanoni da za su fara tono ma'adanai. Masana sun ce arzikin gwalagwalai da duwar watsu da sinadarin uranium da ke kwance a ƙarƙashin ƙasar Zamfara zai iya riƙe Najeriya har da wata ƙasa maƙwabciya idan aka sarrafa yadda ya dace. Shi ya sa maƙiya ci gaban Arewa suka ƙarfafi ta'addanci a yankin Zamfara da manufar hana Arewa ci gaba, sannan su samu damar da za su dinga satar ma'adanan. Amma mugaye maƙiya sun ƙi su bar Zamfara ta zauna lafiya. Kun ga ga arziki iya arziki a jihar Zamfara, amma rahoto ya nuna cewa ita ce jiha a Najeriya da mutanenta suke fama da mafi munin baƙin talauci. Ya Allah, ka dawo mana da zaman lafiya a Zamfara. Amin ya hayyu ya qayyum. To jama'a, dole dai mu farga a kowane irin yanayi kuma kowane irin hali, mu koma ga Allah subhanahu wa ta'ala domin shi ne zai iya mana komi abin da mu ba za mu iya ba. Idan mun waye mun fahimta, za mu koma ne mu durƙufa ga addu'a domin sabon ko kuma domin samun sabuwar Najeriya. Amma fa dai tura ta kai bango, kuma wannan al'amari ya wuce dukkan tunanin mai tunani. Abin nufi, ya shallake ga hikimar mai hikima, ya gagari dukkan wanda yake tunanin zai iya kawo gyara. Don haka ba wanda zai kawo gyara, mu cire tsammani akan wani bil'adama face mu koma ga Allah subhanahu wata'ala, shine wanda zai kawo mafita da kuma gyara na haƙiƙa tabbatacce. Menene hikimar hana Arewa zaman lafiya ake zubar da jininsu, ake kashe mutanen Arewa? Idan har akan ma'adanai ne, mai yasa sai an zubar da jinin 'yan Arewa? Wannan abin tambaya ce kuma abin da ake buƙatar amsa. Kowa dai da irin harsashen shi, kuma kowa da irin abin da yake harsasowa akan dalilan da suka sa aka takure wato yankin Arewa, musamman yankin da ya shafi irin su Maiduguri, jihar Yobe da jihar Katsina, jihar Zamfara da yankin Kebbi da Nasarawa. Dukkan dai wayannan jihohi suna cikin halin tashin hankali da halin ha'ula'i na hare-hare bila adadin daga yanki daban-daban na 'yan ta'adda da 'yan kidnapping da dai shauransu, wanda har sun hana mutane noma a gonakinsu, har ya kai matakin da sai sun yanka mutane wani adadi na kuɗi idan an ba su kafin su bari a yi noma. Idan kuma kuɗin bai cika ba, nan ma su hana a yi noma. Idan kuma kai kunnen uwar shegu ka shiga gonarka da nufin yin noma, su zo fa su far maka, su hallaka ka har kiyama, su cinye gonar, su kwashe awakanka da dabbobinka da dukiyarka, su mai da shi ganima. Wannan wace iriyar rayuwa ce? Wa iyazu billah. Duba da dukkan waɗanda suke aikata wannan abun, mafi akasarinsu su ma fa talakawa ne masu yawo kusan a jeji, wanda babu karatun Arabi, babu karatun boko. Ya aka yi suka iya sarrafa manyan bindigu? Ina suke samo bindigu? Su waye suke kawo musu kayan masarufi da kayan taɓawa na rayuwa ta yadda suke iya rayuwa? Su waye kuma suke ƙoƙarin sanar da su dukkan wani hari da kuma wani al'amari da 'yan sanda za su kawo, ko kuma jami'an tsaro na sojoji ko na DSS ko na civil defense in za su kawo musu wani sumame, su wa ke sanar da su? Hakikanin gaskiya akwai al'amarin dubawa a cikin wannan gabar. Jama'a, mu ji tsoron Allah, Mu ji tsoron Allah, domin Allah shine abin tsoro a cikin kowane hali. Allah, gare ka muke kawo kuka, Allah, gare ka muka durƙufa, Allah, ka kawo mana ɗauki. Allah, mun gaza, Allah, mun gaza, ba za mu iya ba. Allah, kai ne mai iyawa, Allah, ka iya mana da iyawarka dan Annabi Muhammad sallallahu.